Assalamu alaikum masu bibiyan mu a Zandar TV Benchcat. A nan za ku ji wasu ƙayyadaddun labarai namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wani martani da ƙasar Burkina Faso ta ma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan wani yunkuri da yake na kwaso shara daga ƙasar shi ya kawo ƙasar Burkina Faso ya zubar. Haka zalika za ku ji wani martani da shugaban na ƙasar Burkina Faso ya yi akan kafofin yaɗa labarai ko kuma mace tuni akan kalaman shi. Da farko za ku fara jin yadda taron ministoci na ƙasar Jamhuriyar Najeriya gudana a ranar Juma'a, wato shekaran jiya, irin abubuwan da aka cimma da kuma abubuwan da aka yanke wanda za a cimma a wannan kwanakin masu zuwa, ko kuma sababbin tsare-tsare wanda za a tafiyar da su a cikin gwamnatin a wannan lokacin. A zaman da ministocin suka yi a ranar Juma'a, an cimma ko kuma an yanke shawarar kafa wasu sababbin kwamiti guda uku wanda za su yi aiki a cikin ƙasar domin kyautata rayuwar al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, wato hukumar ko kuma ministocin sun yanke shawarar kafa hukumai, wato hukumar tattara bayanai mai suna ANSSE, wato hukumar da za ta ringa tantance takardu na wato na sakamako ko kuma na kuɗin wutar lantarki a cikin ƙasar. Haka zalika kuma da hukumar da ke kula da ayyuka da horar da sana'o'i a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato horar da sana'o'i domin rage zaman banza da kuma zaman kashe wando. Haka zalika hakan zai yi tasiri wajen samar da aikin yi ƙwarai da gaske a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A ɓangaren tattalin arziki, hukumar ta yanke shawarar baiwa kamfanin wato siminti na ƙasar Jamhuriyar Nijar mai suna Cimaf Niger wato rangwame na haraji na shekara 5 domin inganta masana'antu da kuma janyo tattalin arziki a cikin gida. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar take ci gaba da inganta wasu kamfanoni ko ma'aikatu na cikin gida domin sauƙaƙawa da kuma ƙarfafa tattalin arziki. A ɓangare guda kuma, hukumar ta ministoci ko kuma taron na ministoci ya diba ɓangare ko kuma ya yi bitar wasu bayanai wanda suke nuni da ayyukan da ake ci gaba da yi na raya ƙasa. Haka zalika da gyaran wannan babban kogi, wato kogin Neja, da kuma samar da hanyoyi daban-daban wanda za su ringa samar da kayayyaki na cibiyar lafiya ko kuma na ƙara inganta ɓangaren lafiya domin sauƙaƙa ma likitoci aiki da kuma wadatar da likitoci da ayyuka da kayayyakin aiki wanda za su ringa amfani da su a likitoci a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma a wannan lokaci da ƙasar ta ɗauki aniyar sauƙaƙa da kuma inganta ɓangaren lafiya domin kawar da duk wasu cututtuka wanda suke damun al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan lokaci. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da taron ministoci ya cimma a ranar Juma'a, bayan da wasu abubuwan da mun bayyana ba. A nan kuma za ku ji wani labari na musamman wanda ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso ya mayar da kakkausan martani ga shugaban ƙasar America Donald Trump a wani furici da ya yi na neman buƙata akan ƙasar America, wato akan ƙasar America ta kwaso 'yanci rani wanda ba ta buƙatar su a cikin ƙasarta, wato ta zo ta zubar da su a ƙasar Burkina Faso a wannan yanayi da take na korar baƙi a cikin ƙasar. Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ta bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ba matattarar shara ba ce ba, kuma ta ƙara yin shan kunne akan cewa Donald Trump ya san irin kalaman da zai ringa yi akan ƙasar Burkina Faso. Ya ce ƙasar Burkina Faso ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya zo da karan kanshi ba tare da wani ya tilasta shi ya zo ba, saboda haka saboda sanda ake ma mutane su zo, musamman ma al'ummar ƙasashen Afirka, hakan ya sanya aka cire biza, babu biza tsakaninta da wasu ƙasashe. Za ka kai fasfo ɗinka kawai a diba, daga bisani a baka damar ka taho, amma kuma babu yanda za a yi a kwaso mutane daga wata ƙasa a zo a zuba. Ministan harkokin wajen ya bayyana cewa inda mutum shine zai yi niyyar zuwa ko daga ina yake, idan zai biya kuɗin jirgi, to ƙasar Burkina Faso tana maraba da zuwan shi, amma kuma ba za su ɗauki wannan kalamai da shi shugaban yake yi ba na America. Ya ce sun yi ta bin kansu a laluma a kwanakin da suka gabata, inda ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana cewa ba ta buƙatar haka, inda ƙasar ta yi biris da wannan maganganu da yake bayan da ya gaji da magana a bayan fage. Hakan ya sanya ya zo kafofin yaɗa labarai ya tallata maganar wa duniya. Kuma shi ma ministan harkokin wajen bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ce babu abin da zai hana su mayar da martani akan irin wannan kalaman marasa daɗi akan ƙasar su, kuma ba za su taɓa zuba ido suna gani ana ƙoƙarin cin mutunci ko muzanta ma abu ba. Ya kuma ƙara kira da cewa wannan abin da shugaban na ƙasar America yake ƙoƙarin yi cin mutuncin ɗan adam ne, kuma babu yanda za a yi suna ji suna gani a ringa keta alfarmar bani adama. Za su yi duk iyayensu domin su ga sun kare wannan martaba, ko da kuwa da wani ne za a yi, wato ko da kuwa wata ƙasa ce za a kai, ballantana ƙasar su. Saboda haka wannan abu ba zai yi ba.
Shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi bayyana wasu kalamai masu muhimmanci a wata tattaunawa da ya da ɗalibai a wato a lokacin da ake gab da komawa karatu na boko a ƙasar ta Burkina Faso. Shugaban ya tara ɗalibai, musamman ma 'yan university, wato masu karatu na matakin koli, ya bayyana musu wasu kalamai masu muhimmanci, inda ya ce a matsayin ku na matasa masu karatu a halin yanzu ko kuma masu neman ilimin ƙololuwa a karatun boko, abin da ya kamata mu sanar da ku kuma ƙara tuna muku kan cewa kada ku mance cewa a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, ƙasar Burkina Faso idan bata zo ta ɗaya ba, to za ta zo ta biyu ko ta uku a dukkanin ƙasashen da suka fara gwagwarmayar neman inci a cikin ƙasashen Afirka. Kuma idan kuka kula, abin da aka yi ainihin shekarun da suka gabata ya yi tasiri a yau, shine abin da ake cewa revolution. Wannan abu shine yake da matuƙar muhimmanci kuma yana da inganci mu tsaya mu fahimce shi. Duka abin da ya dace mu yi shine mu sanya tunani da kuma son ƙasa da kishin ƙasa da yin abu domin tabbatar da kyakkyawar goben ƙasa. Wannan abu idan kuka kula yanda ya kasance al'ummar ƙasa sun amshi wannan tafiya ta kafa ƙasa sabuwa da kuma ingancinta, yana da tasiri da yadda shugabannin da suka gabata suka yi aiki sau da ƙawa wajen sanya kishin ƙasa a cikin zuciyar yara matasa. Wannan kuma abin da muke ƙara tuna muku shine mu tuna muku inda muka kwana kuma inda muka tashi da kuma inda muke son wato da kuma inda muka dosa. Wannan abu yana zuwa daidai da lokacin da shugaban ya lashe takobin sanya ma yaran ƙasa da manya kishin ƙasa fiye da yadda kowa yake tunani, wanda shugaban ya bayyana manufar shi ta yin hakan, ko da kuwa hakan zai sanya ya ga wato a ga bayan ƙarshen rayuwar shi. Shugaban ya ƙara bayyana cewa ba wai a kashe mutum ɗaya ko biyu ba wani shine illa ba, idan ya kasance dukkanin 'yan ƙasar tunanin su ɗaya ne, to kuwa babu yanda za a yi wani mugu ko wato wani mugu ko wanda bai san ci gaban ƙasashen mu ya zo ya tasiri a kanmu. Domin idan sun kashe wani saboda gudun abin da ba su so ya faru, to dukkanin al'ummar ƙasar tunanin su ɗaya ne, kuma duk wani wanda ya zo kan karagar mulki shi ma tunanin shi haka ne. Saboda haka abin da ya yi muhimmanci shine mu tsaya mu fahimci menene muke so, kuma wata alƙibla ce ko wata aƙida ce ta dace da tsari da tafiyar mulki na ƙasar mu. Wannan shine babban abin da shugaban ya bayyana. A takaicen takaitawa dai shine muka bayyana muku abin da hirar tashi ta kunsa ta tsawon mintuna 15 abin da ya sama. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi muku tanadi a wannan lokacin.